A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna neman afuwa sakamakon katsewa da muka yi saboda matsalar network, amma dai alhamdulillah yanzu komai ya yi daidai, kuma kai tsaye za mu shiga cikin topic ɗin nan da ya tara mu, wato batun jarabawar MBS. Malam Muhammad, a matsayinsa na ɗaya daga cikin wato sakatare ma na ƙungiyar ɗalibai, haɗakar ɗalibai wanda suke wato karanta, wanda suka karanta Larabci da Darasatul Islamiyya, kuma malami a makaranta wanda suke ƙarƙashin wayannan jarrabobi na MBS. Saboda haka muka gayyato shi domin mu tattauna da shi akan wannan batu. Mun samu ƙorafe-ƙorafe, akwai ɗalibin wannan makaranta ta mu Annajul Hamid, ɗaliban ma wannan makaranta, amma bil akasi dai akwai ɗalibin mu da yanzu haka yana neman direct entry a Northwest, amma sakamakon rashin wannan jarabawa yanzu ɗan damar da aka ba da ta buɗe portal ɗin nan, idan dai jarabawa nan bata fito ba, to shi ya rasa wannan direct entry ɗin. An masa taliko ta koma ta shigo, gashi an bashi, amma kuma an zo screening, saboda rashin wannan jarabawa gashi zai rasa wannan admission ɗin. Da haka sai muka hangi su Malam Muhammad Inuwa, duk da mu ma ɗaya ne cikin wayannan ƙungiyoyi, members ne a cikin wannan ƙungiya. Da haka sai muka ga dacewan mu kirawo Malam Muhammad Inuwa domin mu tattauna da shi, wai me ya jawo ake samun a wannan matsala ne a nan jihar Kano akan wannan jarabawa ta MBS tsawon lokaci. Malam Muhammad, gare ka.
To Malam Ɗauko
Sharif, mu ne ma barka da zuwa.
Na'am, akramakallah.
Bayanai ina ta yi kuma ka san yanayin ƙasar tamu.
Eh, matsalar network ba gaskiya.
Abin da nake cewa, bayan makarantun allo da aka dirawa, aka rarrafe su, sai kuma gwamnati ta matsa wajen makarantun islamiyya, inda aka kwashe duka malaman da suke harkar koyar da duka ma malamin gwamnati a makarantar islamiyya yanzu babu kaf garin nan. To mataki na uku sai aka je makarantun sakandare wanda ya linkin da jami'o'i da kwalejoji, ta hanyar da ake hana ɗaliban da suka kammala wannan makarantu na Arabiya da Islamic wanda suka yi jarabawa, gwamnatin jihar Kano bata biya musu kuɗin su ba tun daga shekarar 2019 da 20 zuwa yanzu. To wannan ya ja hankalinmu sosai. Abu na farko da muka fara yi, mun fara tuntuɓar junanmu don mu ga me za mu iya yi. Da haka muka fara amfani da kafafen sada zumunta na zamani wajen kira da gwamnati da kuma gaya mata halin da ake ciki. Wala Allah ta sha'afa ko kuma wani dalili yasa aka manta da mu, amma yanzu za a tuna da mu. To kira-kirayen da muka yi, kamar da ɗazu kai shimfiɗa, har Freedom Radio sun yi program da mu domin su ji halin da ake ciki. Wannan yasa suka kira mu, da ni da shi Malam Mamun Sani Mai Hula, wanda shine ciyaman na wannan gamayya, da kuma ɗan jarida mamallakin gidan jaridar Sahelians Times Ismail Awwal, sai Bashir Sharfaɗi na Freedom ya jagoranci wannan tattaunawa. A cikin bakin da aka tattaunawa akwai Honorable Jilani Al-Mustapha Dan Malam, wanda shine mataimakin gwamnan jihar Kano na musamman akan harkokin ilimi. Tattaunawa da muka mun yi ta kwana 15 da ya wuce, ran Laraba waccan ba wadda ta wuce ba. Kuma abin da suka gaya mana natijar tattaunawar, shi wakilin gwamna ya ce mana nan da sati ɗaya insha Allah za a yi settling wannan mata. A haka muka haƙura muka jira, yau sati ɗaya ya wuce, sati 2 ya wuce, yau a rana ta 15 muke. To abin da nake cewa ni, wannan harkar tana da illa da yawa. Domin na ɗaya, da rashin ilimin addinin nan wanda ake na ɗaya dai, kaga zaka lura makarantunmu na zauro da na zaure da aka saba kusan duk sun mutu. Da mafi yawanci za ga yanzu ilimin dole ya koma a ilimin zamani, da mishi primary, secondary, jami'a, tertiary institute. Idan ma ba kai wannan shahadat din ba, ba ma za a yi recognizing ɗinka a matsayin malamin addini ba.
Sosai kuwa, sosai.
Bijimin malami a cikin unguwa wanda bai ko primary ba, amma ya tara ilimi mai yawa, amma ba a ɗaukar shi malami. Amma wani wanda bai fi shekara 35 ba da ya je ya zama dakta a ɓangaren Islamic studies, sai a ga shi ne babban malami a gari. Abinda future take nunawa, lallai ne karatu na addini shi ma an mai da shi zamani, don haka dole sai ka bi wannan hanyar ka je ka same shi. To an riga an kashe nasoran, ba a ba shi kima ba. Wanda muka koma wa na zamanin shi ma an biyo mu za a turmushe mu. Kaga kenan ko directly ko indirectly ana so a kawo ƙarshen harkokin addinin musulunci a jihar Kano. Domin nan gaba za ka rasa malami, za ka rasa mai tafsiri, Zaka rasa mai koyarwa, zaka rasa alƙali musulmi, kila sai an zo ɗaurin aure an rasa malamin da zai, saboda ba a yi a soro ba, ba a yi a makarantun boko ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine abu na farko.
Gaskiya ne.
Abu na biyu daga cikin illolin rashin sakin sakamakon jarabawa nan, mu a jihar Kano yanzu babban ƙalubalen da muke fama da shi shine harka ta matasan nan masu ƙwacen waya. Ka shiga ɗan sau a ƙwace ma waya, ka bi duhu cikin unguwa a ƙwace ma waya, a tare ka da makami a ƙwace ma waya.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
Mun ga rahotannin mutane da yawa da aka kashe a wajen ƙwatan musu waya.
Ƙwarai
To su waye masu wannan ƙwacen waya?
Sosai kuwa.
Yara ne 'yan shekara 15, 16, 17, 18, 19.
Haka yake, haka yake.
Kuma waɗannan yaran marhalar wannan shekarun su ne dai yaran da suka gama yin bayis ɗin ba a ba su sakamakon su ba. To mu da muke fata jami'an tsaro da gwamnati su kawo ƙarshen wannan fitinar.
Gaskiya ne.
Kuma gwamnati tana so ta ce tana nema ta ƙara recruiting wasu masu ƙwacen wayar, ma'ana ɗaliban Arabiya da ba su samu dama ba, su ba su iya kasuwanci ba, ba su da
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
sana'a, ba su tafi makarantu sun ci gaba da karatu ba.
Gaskiya ne.
Me ake so su yi?
Gaskiya ne.
Su zauna a unguwa su join ɗin 'yan daba masu ƙwacen waya?
Gaskiya ne.
To da
Ƙwarai kuwa.
Kuma wato wato Malam Muhammad,
haka muke cewa ana ƙara barazanar, na'am.
ba da ban ruhin Arabiya da addini ba ma tuni yanzu ƙwacen wayar ya fi haka nesa ba kusa ba.
Tuni ya fi haka, saboda yara ne kusan an gina su da tsoron Allah a cikin makarantun sakandare.
Tuni ya fi haka.
Wayannan ayyukan ta'addancin duk ba za su yi shi ba.
Wallahi shine ba abin da ya sa.
Saboda idan ka je
Sosai kuwa.
Gaskiya ne.
makarantun sakandaren da ake ɓangaren boko da Arabiya, za ga tatattun 'yan iskan ɗalibai 'yan boko ne. Dan Arabic zai wahala ka same shi da wani mummunan aiki na ta'addanci.
Sosai kuwa.
To ba a gina su ba, ba su iya wannan ba.
Gaskiya ne.
Amma fa ka gane lokaci ne ita ƙwaƙwalwa aiki take yi.
To bi mururil ayyam.
Yauwa, idan baka ba ƙwaƙwalwa ta yi aikin ilimi, ta yi aiki mai kyau ba, za ta ba kanta mummunan aiki wanda kuma ba
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
za a ji daɗin abin da zai faru a ƙarshe ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don haka gwamnatin Kano kamar
Sosai.
Daman karatun ne yasa karatun ne yasa ba sa yin abubuwan.
indirectly tana cewa karatun ne zai sa yaro ba zai san ma me yake faruwa ba.
To suna ƙara nisa da shi, suna nisa da shi, suna nisa da shi, wataran kawai za su tsinci kansu a can.
Suna enjoying ɗin abubuwa.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Aha, to ka gane kenan. Da haka kamar indirectly gwamnatin jihar Kano tana cewa tana so ta ƙara adadin yawan yara 'yan daba masu ƙwacen waya a cikin birnin Kano.
Gaskiya ne.
Malam Abbas, matsala ta uku shine a yanzu globally a duniya abin da ake fara da shi shine matsalar terrorism, harkar ta'addanci, masu ikirarin jihadi da sunan addini.
Subhanallah. Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Mun gansu a Najeriya, ga sunan sun addabe mu tun shekarar 2009 har yanzu, shekara 12 ana abu ɗaya.
Mm. Ƙwarai.
To me yake jawo waɗannan tunanin fikirar masu ikirarin jihadi da sunan addini suna kashe mutane?
Sosai kuwa.
Su je masallaci su sa bom, su je coci, su je kasuwa inda mutane suke faruwa, wanda yake la ilaha illallah ka zo ka kashe shi da sunan jihadi. Me an yi tunanin me yake jawo wannan abin?
Sosai.
Abu ɗaya ne.
Shi.
Da yawan su zaka ga kamar suna da alaƙa da abin da ya shafi ilimin addini, amma ba su yi ilimin mai zurfi sun fahimci ainihin me koyarwa addini.
Mhm. Mm.
Da haka koyaya mutum zai iya buɗe littafi ya karanta, ko kuma ya ɗan yi larabcinsa, ko ya ji fatawa wani malami da larabci, sai ya ba shi dama ya kama ayyukan ta'addanci.
Gaskiya ne.
To waɗannan yaran da suka fara sanin wani abu a addini ba su yi zurfi sun gane ainihin me koyarwa addinin ba.
Sosai.
Idan ka datse musu karatunsu a haka, idan wani mai mummunar manufar ya zo ya ɗauke su ya cusa musu
Gaskiya ne.
Da gudu.
wani ra'ayi, to za ka ci gaba da ƙyanƙyashe wa'yancan 'yan ta'addan da wallahi baka da sojojin da za su kawo ƙarshen su.
Da gudu za su yi shi.
Da gaske ne
Da gaske kuwa.
Kuma wani ƙarin batu, yanzu hukumomi ana cewa a Najeriya an yadda 'yan boko, zan faɗi wannan magana kila ba ta 'yan boko daɗi ba, amma
wallahi, wallahi da gaske ne.
Mm.
matsalar Najeriya 'yan boko ne. Saboda mafi yawancinsu ba sa tsoron Allah, ba su san Allah ba, ba sa sa Allah a gaban su. Shi yasa za ga mutum ya kwashi kuɗin da shi da iyalansa da 'ya'yansa da jikokin shi ba za su iya cinyewa ba. Amma ya je ya kai Dubai ko Ingila ko Paris ko America, ya gina gidaje da plazozi da kamfanoni.
Haka yake.
To ana so yanzu a cusa masu tsoron Allah a aikin gwamnati, musamman ɓangaren da ya fi fama da cin hanci da rashawa, ɓangaren ɗamara, 'yan sanda, civil defense, sojoji da sauransu.
Ƙwarai kuwa. Mhm.
Wa'annan hukumomin, Malam Abbas, da yawa da kansu suna faɗa suna neman ɗaliban addini wanda suka san Allah, masu tsoron Allah, su join.
Gaskiya ne. Sosai kuwa. Sosai.
Kuma kusan duk shekara ana buɗe portal wanda yake so ya zama soja ko civil defense ko ɗan sanda ko Road da sauran hukumomin ɗamara. Kuma masu sakandare suke nema yanzu. Karanci ne police force, 'yan sanda sun buɗe portal, sun ce suna neman masu sakandare su zo su yi join, kuma kada mutum ya wuce shekara 25. Kaga shekara 3 damar nan ta wuce 'yan Arabiya na jihar Kano. A yanzu ma ba za su samu wannan da saboda me?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka gama sakandaren amma ba ka da sakamako a kaga kenan ana ƙara rushe Arabiya, ana ƙara hana
Ba shaida. Ƙwarai
Gaskiya ne.
mutane opportunity. Shi ma wannan
ƙwarai.
Gaskiya ne.
zai iya kasancewa ƙarin matsala akan gwamnati.
Da haka sai
Gaskiya.
Gaskiya ne.
ga gwamnati ta zo ta shiga cikin matsalar da ƙila ba sai ta amfani da soja da ɗan sanda ta magance ta ba, da an magance ta tun yanzu. Amma idan ka zo ka ƙyanƙyashe 'yan ta'adda a cikin jihar Kano misali, aka je matakin da kowa jikinsa ya gaya masa, sai a fara tunanin gwamnati ta kasa, 'yan sanda sun kasa, kuma ba za su iya ba, saboda abin ya fantsama.
Sosai.
Da haka ne muke gaya gwamnati rashin biyan kuɗin jarabawan nan yana da illoli waɗanda wallahi sai mu rubuta littattafai a kansu. A san abin da ake ciki a biya.
Gaskiya ne.
Ba wanda za a yi wa cin kashin da aka yi mana.
Wato shekara 3 kenan Malam Muhammad ba a biya ba kenan, shekara 3.
Malaba, tun daga shekarar 2019 da 2020 ba a biya ba. Yanzu muna 2021. Ita ma bana jin sakamakon, yawwa, ita bana jin sakamakon ta ya fito.
Saura 'yan kwanaki ta fita.
Amma ita ma fa ba a biya ba. Dan haka koyo ya fito, waɗanda suka yi ba za su samu sakamakon su ba.
Gaskiya ne, kuma ka san Malam Muhammad, a kanmu wannan matsalar ta fara.
Za ka iya kuma
Mu 'yan 2017.
Akan ku 'yan 2017.
A kanmu 'yan 2017 aka fara riƙe jarabawa. Kai ina ji kana daga cikin wanda suka taimaka min da turo min lambar Nasiru Salisu Zango.
Kun
Tun alaƙar mu bata kai haka ba.
ƙwarai.
Saboda ka san irin halin da muka shiga a wannan lokacin. Gashi dai mun yi da mun
Sosai, kusan kuna saura kiris a gama screening.
Sai da kuka yi ta Yasin.
yi mun yi mun yi awaiting result. Sai ba abin da ba mu ba wallahi, mun yi awaiting result a lokacin mun rubuta JAMB, muna SS3 a School for Arabic Studies. Muka rubuta JAMB, an ta sage mana gwiwa akan irin waɗannan matsalolin, amma muka ce mu za mu yi saboda muna so da yarintan mu mu shiga jami'a.
Ko sai kun yi.
Muka dage sai mun yi a gida, aka ƙarfafa mana gwiwa, aka ce eh mu je mu siyo JAMB ɗin nan.
Gaskiya ne.
Da an na ce zan haƙura sai wata shekara, aka bani kuɗi aka ce na je na siyo. Na je na siyo JAMB ɗin nan, yin farko na ci 222.
Na'am.
Bayan 'yan kwanaki aka ce a zo a yi post UTME, ita ma na ci 219.
Masha Allah.
Kaga babu abin da ya rage min sai jiran admission a jami'a.
Sai jarabawa secondary, gaskiya ne.
Ina zaune ina jiran admission, bayan ɗan ƙaramin lokaci biyu ke suka yi admission. Na samu admission a jami'ar Bayero inda zan je na karanci harshen Larabci. Amma kuma fa babban matsalar ita ce ba O level result, babu NBAIS, ba a sake ta ba.
Ba sakamako. Subhanallahi.
Muka shiga tashin hankali, muka shiga ɗimuwa ƙwarai da gaske.
Dole.
Kullum safe da daddare wallahi ba abin da nake tuna sai wannan jarabawar. Idan na yi sujjada ita nake roƙa, in na yi ruku'u ita nake roƙa, babu abin da nake roƙa sai ita.
Dole. Gaskiya ne.
Sai dai Malam Abbas ya san lokacin ko hira ba hirar da nake yi sai ta NBAIS.
Ƙwarai kuwa.
Kullum ina cikin hirar NBAIS saboda gani nake dama ce mai wahalar gaske a ce ka samu admission daga gama jami'a, kana da ƙananan shekaru za ka shiga jami'a, kuma a ce abin da bai kai ya kawo ba an ƙi sakinsa.
Ga kuma sakamako mai kyau ka samu a JAMB.
Kuma ka san menene babban abun ɓacin ran Malam Muhammad?
A
Ni ina daga cikin wanda suka waɗi jarabawa qualifying.
Kuma dai kai ka biya kanka.
Duk da na san cewa jarabawa qualifying ɗin nan da an duba ta da gaske ba zan waɗi ba, amma ina daga cikin wanda suka waɗi.
Da ka ci, gaskiya ne.
A gida aka biya mun kuɗin jarabawan nan.
Amma dai mahallin shahid kai ka biya kuɗinka. Yauwa.
Ni na biya kuɗin jarabawa, amma kuma wai gashi an saki jarabawan mutane, sauran mutane mu tamu ba saki ba.
To.
Kuma abin da zai baka mamaki shine ita kanta hukumar NBAIS ɗin a wannan lokacin bata saki jarabawa ba sai bayan wata 4 da sakin su NECO da WAEC. Kaga ita kanta ta gama gajiyar da mu kenan.
Gaskiya ne.
To an saki jarabawa muna ta murna an saki NBAIS, an saki NBAIS, kawai kuma sai mun je za mu duba jarabawan mu, mun je mun siyo secret card, mun zo za mu duba, kawai aka ce wai ba a saki ta mutanen Kano ba.
Wato Malam Abba, ka san wani abu?
Eh.
Wannan abin da ka ji, ni na ji daɗi da ka kasance a cikin wannan shirin yanzu. Ɗacin da ka ji da abin da ya faru da kai, kai fa abin da Hausa suke cewa rijiya ka tsallake da baya.
Gaskiya ne.
To bayan
Gaskiya ne.
Wallahi rijiya na tsallake da baya.
kai a 2018 ma haka ne ya faru.
Wallahi rijiya na tsallake da baya.
Da ƙyar aka samu 2019, yanzu ɗan 2019 wanda ya bi irin hanyar ka, ya yi JAMB, ya yi
2018.
Eh.
first UTME, ya yi komai, ya samu admission, saboda rashin invite bai shiga jami'a ba. Haka a 2020 bai shiga jami'a ba.
Inna lillahi.
Yanzu ma bai shiga jami'a ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa
Yanzu
Inna lillahi
inna.
ka je BUK ka ga ajin da ake lecture yan level yan Arabiya ba su mutum 20 ba. Admission ɗin da ake ba mutum wajen 200 ko mutum 180 ko 150.
Wallahi ina gaya ma laccan nahawu, ka san muna level 4 yanzu. To muna yin laccan nahawu ƙarfe 3 ta cikon awa ɗaya, din da 3 credit ne, ana awa 2 sannan a zo a yi awa ɗaya.
Eh.
To bayan mun yi awa ɗayan, su 'yan level 1 ɗin suna shiga su yi awa ɗaya, asalin 'yan Arabic.
Rago awa ɗaya.
Dr. Abubakar Nuhu Fandashi yake musu lacca. Wallahi laccan mu ta farko ina iya tunawa sanda muna level 1, a wannan laccan ta nahawun mutum sun fi 100 ne suka zo. Amma yanzu gaba ɗaya ba sa fin mutum 15.
To. To.
Inna lillahi.
Wanda suke zuwa lacca, kuma a haka fa wai an yi majin.
To.
An haɗa shekarar baya da wannan shekarar aka haɗe.
A hakan 20 da 21. To kaga kenan nan gaba Shi yasa abin da na faɗa lokacin da muka je meeting ɗinmu na Kokais, na ce idan muna ganin mu ruwa ta sha ne, mun riga mun zama malamai, yanzu muna ci da Arabiya, ba ruwanmu da matsalar in to fa ana rusa ma sana'a kai ne.
To amma aka wai mutum 20 ba sa zuwa lacca. Na'am.
Idan kana nan kai dakta ne a jami'a ko farfesan Arabiya, idan ɗalibin da zai karanta bai zo ya samu admission ya zo kafin, me zaka koyar?
Wannan gaskiya ne.
Sana'a kenan.
Wallahi ba za ka koyar ba.
Idan a sakandare kake yanzu Yanzu ƙwarai kuwa, yanzu muna kallo a sakandare, wallahi za a zo iyaye suna gaya ƴaƴansu ne ko da su saboda in bias ba ta da muna kallo ana
Jami'an ma sai ta daina baka muhimmanci.
Ƙwarai kuwa wallahi.
kwashe yara masu hazaƙa daga Arabiya ana mai da su ɓangaren boko. Kaga kenan kai
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
ma da kake malamin sakandare, zaka wayi gari gobe ba ka da sana'a saboda me? Ba wanda yake kawo ɗan shi ya koyi wannan abin da kake koyarwa.
Wallahi kuwa.
Arabiyar. Gaskiya ne.
Kuma
Kuma gaba ɗaya
Gaskiya ne.
abin da zai baka mamaki, abin da zai baka mamaki, kullum 'yan bokon cikin yi wa 'yan Arabiya izgili suke dama.
consequences ɗin To kuma yan Arabiya sun riga sun fi su komai.
Yau idan daman sun fi sun, yau idan aka riƙe jarraba NECO ba za ta yi sati 3 ba, za ka ga yadda za a rikita gwamnati dole ta saki. Amma 'yan Arabiya sai ka ga 'yan Arabic ɗin kamar tsoro ma suke ji su fito su nuna ɓacin ransu, daga malaman har ɗaliban.
Abin da nake so in ce kenan. Tsoro suke ji, shine magana gaskiya kenan.
Abin da yake bani mamaki kenan wallahi.
To ai abin da baka sani ba, mu mun riga mun bari a raina mu da yawa. Ba yadda za
Wallahi.
Gaskiya ne.
a fitar da NECO yau, wallahi ta yi daɗewar yawa a duniya ta sati 2. Saboda lauyoyi, 'yan jaridu, 'yan wata tsiya ce, turawa, yaran turawa, gaba ɗaya sai an ruɗe gidajen kafafen yaɗa labarai da hira ko ina batun NECO kake.
Gaskiya ne.
Ka rantse da Allah ba mu da matsala a jihar Kano sai ne. Amma mu shekara 3 muna zaune, wani yake gaya min, wani babban malamin addini a garin nan yake gaya mai matsalan in bai, sai ce shi wallahi bai ma san da wannan matsalar ba.
Gaskiya ne.
Ni akwai jagoran addini da muka je muka yi mitin da shi wata 6 baya, da na tashi jawabi abin da nake gaya mai cewa to malam akwai matsalar in bias, kuma kai zaka iya gwamna magana, da Allah ka mai magana ya biya.
Inna
Ba na jin daga lokacin da na ƙyale shi ya ƙara tashi magana. To
Inna lillahi.
To ai Malam Muhammad, ka san matsalar da ake samu?
mu ka rasa me yake damu wannan. A'a.
Ka san matsalar da ta sa su malaman ba sa bawa haka muhimmanci?
A'a.
Saboda gaba ɗaya ba su sa 'ya'yansu a ɓangaren Arabiyyar ba. Su kansu sun raina ɓangaren Arabiyyar, shi yasa labarin ma ba zai zo musu ba.
Eh to haka ne, suna ganin tunda ba kuɗi ake samu ba yanzu kowa ya kai ɗansa inda zai yi kuɗi.
Su ma gani suke yi idan an yi Arabiyyar nan ba za a samu kuɗi ba. Kuma abin da zai baka mamaki, su da Arabiyyar suke ci.
Da ita suka ci wallahi, ita ta rufa musu asiri da yawansu.
Da ita suke samun komai. Gashi nan
Billahi duk
Gaskiya ne.
rayuwarsu ta fi ta 'yan bokon da yawa rufin asiri.
tiƙawan da suke ita ce.
Amma wai kuma wai ba sa so 'ya'yansu su yi saboda gani suke wai 'ya'yansu in sun yi Arabiya ba su da mustaqbal.
Sosai kuwa. To abin da ni dai gaba ɗaya nake so a sani, wannan aikin Arabiya duk da ake so a yi, na ga wani mai taliki na Malam Nura Yakubu yana cewa so suke su rushe ilimin Arabiya da gaba ɗaya saboda rashin kishin musulunci. To Allah ma yana cewa ko suna so su disa shi hasken addini ko, amma Allah zai
Gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi
cika haskensa ko da
Gaskiya ne.
afwahihim.
yawa to wala mutumin nuru. To abin da nake so ce wannan fa ba wai ba ba ne. Kila gwamnatin Kano yanzu aikin iyayen gidansu tura mulkin mallaka za ki saka kasa.
Ƙwarai.
Domin maraji na Arabiya a Najeriya sun nuna mana yanda 'yan mulkin mallaka suka so su yi wa Arabiya kisan
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne.
mummuke. Suka
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
so su rugurguza ta dan ba dan Arabiyar bace ba. Kawai ni ina ganin Arabiya tana samun goyon bayan faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Inna lahu lahafizun.
Ba dan haka ba
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
da abin da turawa suka yi wa Arabiya da wannan lokacin mu ba mu ma makaranta Arabiya.
Gaskiya ne.
Da ba mu santa ba.
Wallahi kuwa, wallahi kuwa,
Da haka yake, da ba mu santa ba ma.
To abin da muke so mu gaya wa gwamnan Kano da gwamnati da duk wanda yake da ruwa da tsaki cewa idan ma Arabiya yake so ya rusa ko yana so ya rusa don wani ya farin ciki ko ƙarshen mu zai kawo, wallahi ba za mu zo ƙarshe ba.
wallahi kuwa.
Billahi
Haka yake
Ina,
lazi
wallahi.
ina, ina.
abin da ya yi mana yake neman ya ga shi zai timurmusa mu, shi zai zame mana tushen kuma yin nasara. Su ai turawan da suka zo, abin da suka ɗauka suka yi wa Arabiya kamar za su kashe ta shine suka mai da ita hadisa ko ta zamani.
Insha Allah. Ƙwarai, ƙwarai.
Akwai da ita a makarantu kamar dai a kashe tsohon tsari na tsoro a mai da ita makarantu.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
To kuma sai ya zama na yanzu gashi nan yanda ake yin nazarinta a jami'o'i kusan har yafi na sauran, ko bai fi ba?
Ƙwarai.
Ƙwarai kuwa,
Kaga dai
Sosai ya fi.
ƙwarai kuwa wallahi, ƙwarai.
shi su suka kawo tsarin amma ya zama bala'i a kansu. To shi ma
Ƙwarai kuwa.
Kuma ga mutanen su nan da yawa yanzu Arabiya suke karanta.
wannan muna gaya masa. To kuma dole bayan da suka yi da kansu a majalisar ɗinkin duniya
Ƙwarai.
Bayan da su, don
suka zauna suka ware ranar harshen larabci ta duniya.
bana mantawa wancan satin a laccar Annaqdul Adabi Alhadis ta Dr.
Ta Dr. Yakubu Armayau.
Yakubu Armaya'u yake gaya mana cewa akwai wani mu'tamar da suka yi a Zoom haka. Babban wadda aka gayyata Mustashriqa ce. Ya ce abubuwan da ta dinga fito da su, wallahi sai da ya mamaki Na naƙadi a kan abubuwa da suka faru.
Na larabci.
To kaga wannan yana nuni da mustaqbal su ɗin ma gashi nan yaƙarsu ake da arabiyar.
Gaskiya ne. To Malam Abbas,
Iyayen gidan nasu ma balle su.
Na'am, Malam Muhammad.
Wataƙila masu kallo za su ce tunda an ce mu muna da gamayya ta ɗaliban ƙungiyar ɗaliban Arabiya da Islamic Studies, me muke yi akan wannan batu domin ganin cewa an samu matsala?
Wannan al'amari sosai kuwa.
Don wataƙila ba wai iya hira kawai muke yi ba.
Sosai.
To abu na ɗaya da muke yi
Gaskiya
Gaskiya ne.
shine a jihar Kano ba mu da wata ƙungiya guda ɗaya ta 'yan Arabiya shamila wadda ta haɗa kowa take da murya guda ɗaya. To mun yi ƙoƙari mu ga mun samar da ita, shine muka naɗa mata wannan suna na COCAS.
Gaskiya ne.
Da haka shi kansa samar da ƙungiyar wata nasara ce. Kaga kila ba dan an riƙe jarabawa ba da ba mu samar da ƙungiyar ba.
Sosai.
To kuma na ga
Gaskiya
Gaskiya ne.
muku daman abin da ake zai iya zama mana nasara. Nan gaba ba mu san ma inda ƙungiyar za ta zama dan muna da kudirai da yawa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To na biyu, bayan mun samar da ita, mun ta ci gaba da amfani da iya abin da muke da shi na rubutu don mu ji hankalin duniya kuma mu gaya musu halin da ake ciki.
Gaskiya ne.
Abu na uku yanzu da muka sa a gaba shine mun rubuta takarda, muna so za mu ga shi kwamishinan ilimi, za mu zauna da shi keke da keke domin mu gaya masa halin da ake ciki kuma a gaya mana magana ta tabbas yaushe za a saki abin nan a wuce wajen.
Halin da ake ciki.
Abu na huɗu da kuma za mu yi, akwai rawul da za mu yi insha Allahu a gidajen yaɗa labarai a jihar Kano. Za mu bi su mu shirye-shirye na musamman wanda za mu ƙara sanar da duniya. Idan duk wannan ta ci tira ba a samar da wannan abin da muke so ba, akwai wani mataki wallahi da za mu ɗauka na gaske wanda ba zai yi wa gwamnatin Kano daɗi ba.
Yau.
Ba zan faɗe shi ba nan, amma tabbas muna nan wannan duk share fage ne muke nan ɗaukar wannan matakin.
Gaskiya
Kar mu zo ma lokacin a ce ai ba mu yi ba, ba mu kyauta wa gwamnati ba, ko kuma ba mu ba ta dama ba, shi yasa yanzu duk
Gaskiya ne.
Ai mu 'yan Arabiya ne, bai kamata mu irin waɗannan abubuwan.
muke ba su dama. Kuma muna fatan yawa ba wanda zai gaya mana, wallahi ba ruwanmu ba abin da mu ɗan social Arabiya ne.
Gaskiya ne.
Tsohuwar Arabiya ta wuce wadda ake raina musu hankali ake ɗaukar su gidadawa.
Gaskiya ne.
Mu ba wani duk bokon ka ba za ka buɗe mana idanuwa ba.
Gaskiya ne.
Iya buɗe wa ido dai da ɗan boko yake a jami'a mun riga mun yi ta.
Gaskiya ne.
To mun san yancin mu, mun san abin da constitution ya faɗa, mun san yadda za mu bi yancin mu. To za mu ɗau matakin da na tabbatar shi kansa gwamnan ba zai yi musu daɗi ba.
Gaskiya ne.
Mu ma kuma muna so mu faɗa cewar yanzu fa abubuwan da ake ba daɗi suke yi mana ba.
Gaskiya ne.
Muna kishin arabiyar nan kuma mu ita ce a ranmu, kuma za mu yi duk wani abu domin mu ga cewar mun kare mata martaba.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Kuma nan muna kiran 'yan uwa da cewa duk wanda yake da damar da zai yi magana ko ya wani rahoto ko ya rubutu wanda zai ja hankali, zai ja hankali, don muna so a wuce abin ta maslaha ne.
Gaskiya ne.
Ba ma so mu kai wancan matakin da za a zo ana ja in ja da mu cewar 'yan Arabiya ba su kyauta wa gwamnati ba.
Lafi lafiya ba. Ƙwarai.
Mu ba
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
mu da ya shafe mu. Mun haɗa mutane daga ɓangarorin addinai da yawa, mun haɗa mutane daga ɓangarorin siyasa da yawa, mun ajiye aƙidunmu na addini, mun ajiye aƙidunmu na siyasa, mun tunkari in bias.
Gaskiya ne.
Mafita guda ɗaya, gwamna ya lalo kuɗi ya lissafa ya biya kuɗin 19 2021, shi ke nan.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba mu ba ruwanmu da shi ya je ci mulki lafiya.
Yanzu dai maganar
Amma
Wallahi akwai jagorori na addini.
sati maganar sati ɗaya ta wuce kenan.
Akwai ta wuce kwana 15 ake magana. Akwai jagorori na addini wanda dukkan alamu a zahiri suka nuna shi wannan gwamna na Kano yana bala'in jin maganar su wallahi.
Yana jin maganar
Kuma in ka bi su zaka ga suna da alaka da yan bias ɗin nan, kusan su ɗin ko magabatansu su ne iyayen ma yan bias ɗin ma a wannan jiha tamu ta Kano.
Sosai.
Saboda haka kuma gwamna yana risina musu 100% wanda wa'annan ya kamata ka san yanzu muryar mu 100 misali bata kai
Gaskiya ne.
Bata kai ta mutum ɗaya ba.
muryar shi yawwa shi guda ɗaya a gurin gwamna. In ya faɗa yau gobe ya ƙara tunawa ya ƙara tunawa, za a tsaya a yi duk mai yiwuwa
Ummatan wahida kenan.
A ga cewa an yi settling.
a ga an tsaya an yi abin nan. To amma dai kamar yadda ka faɗa din akwai mamaki mutuƙa da gaske, kuma dukkaninsu da sunan addini suke ci ba su in aka zara ilimin addini da ilimin arabiyan nan ma ka ce ma dai in aka zara ilimin arabiyan nan babu sana'a, kuma su ba kowan kowa ba ne in ka zare wannan za su
Ba su da sana'a wallahi. Wallahi ba su da sana'a. Wallahi ba su da sana'a.
Wallahi wallahi
dawo kwaman kawai.
Sosai kuwa.
wallahi kuwa sosai kuwa.
To kuma bai kamata a ce magana ta gaskiya a irin wannan gabar a ce sun yi shiru sun zura ido ba a yin wani abu akan wannan al'amari ba, abun akwai takaici.
Kuma wani abu, Malam Abbas, jihar Kano ce ba.
Na'am.
Jihar Kano ce ba.
Gaskiya Ka gani?
Ba kaf Afirka babu inda ake yin addinin musulunci kamar jihar Kano.
Haka yake.
Babu.
Haka yake. Ya wuce wai.
Addini dai zanzariyar addini da waɗanda suka ba addini hidima da gudunmawa da yadda ake tsoron Allah bai kai garin nan ba. Amma ake mana irin wannan.
Gaskiya ne.
Bai kamata a ce, kamata ya ce a Kaduna ko a Kogi Ko a Kwara ake jin irin wannan abu, amma ba a jihar Kano da muke da manyan shakhsiyat da manyan mutane da manyan makarantu da manyan gidajen malamai. Ai ko dan mutuncin ya kamata a ce an zo an yi settling.
Ana duba wannan al'amarin.
Ya kamata a ce an san abin da ya kamata.
Kuma ana cewa fa mu fa 95% musulmi ne ba.
Musulmai ne.
Amma za a ce abin da yake musulunci da dama ba a raba addini da Arabiya, ba zai yiwu ba, ba za su taɓa rabuwa ba. Ka ce za ka raba musulunci ka raba shi da Arabic, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka to ta yaya za a zo a ce ana irin wannan? Saboda haka yan uwa, wannan shiri, wannan feji, kamar yadda muka faɗa, ni ɗin nan da nake jagoran wannan feji, albarkacin yan bias ɗin nan nake ci. Wanda Sharif Ahmad Muqaddam yana daga cikin wanda suke a wannan feji, albarkacin yan bias ɗin nan yake ci. Akwai Malam Ibrahim Sufyan, albarkacin yan bias ɗin nan yake ci, da ita yayi digiri, da ita ne digiri, da ita Sharif Ahmad yake yin digiri yanzu haka yake dab da gamawa. Haka ina kyautata ta Malam Ibrahim Salisu Muhammad, shi ma Malam Muhammad Inuwa da yake muke wannan, shi ma da ita yayi digiri, albarkacin ta muke ci duka a yanzu, da matakan da za mu ci gaba nan gaba duka da ita muke sakaɗawa ake karɓar mu akan abubuwan da muke.
albarkacin yan bias
Saboda haka babu yadda za a yi gaskiya mu shiru. Sannan duk wanda yake biye da mu a wannan fejin, da manyan mutane da muke da su wanda suke biye da mu, irin su wato Sale Murtala, duk na san kuna jin mu, Sale Shamsuddin da wanda suke bibiye da mu, da Allah muna roƙon duk wanda aka san yana da wata dama da zai ba da gudunmawa kan a tuntuɓi wannan al'amari, a jiya ake ciki, a ingiza wutar wannan al'amari, a yi maza a kawo ta a falila alhamdu a yadda muke so a maslahan nan, a ce an biya. An ce wai bashi ne Malam Muhammad Ino ake bi ko ai ya kai nawa?
Ne bashi ne wallahi. Abinda muke ta ƙoƙarin mu samu alƙaliman mutum nawa ne kuma nawa ne alƙaliman bashi, amma yanzu Abin su kansu in bashi din suna ba mu matsala wajen su gaya mana nawa ne actual abin
ake biya. ba ku bayanan meye gaskiyar al'amarin da ake ciki.
Yawwa, amma dai bashi ne miliyoyin ɗaruruwa ne wanda ya kamata a ce an biya.
An biya su ba a biya su ba, shi yasa su ma suka riƙe jarabawar. To yan uwa kun ji dai bashi ne ake bi.
Wasu suna ganin laifin in bayis, amma ba ruwan laifin in bayis, tunda su ba su da asara, ku da kuke gwamnati a jiha ku ne kuke da asara. Dan Ku ce, makomar ɗaliban ku ne, makomar al'ummar ku ne.
haka ne, al'ummar ku ne.
Idan kuna so ku kauda abin, ku biya isa. Wani ba zai wuce mu babu kuɗi a gwamnatin jihar Kano ba. Ina kallon yadda ake cin bashi ana yin gadoji, ina kallon yadda ake rafahiya a ƙasar waje a yi, to ba wanda ya ce mun babu kuɗi. Akwai kuma yaran nan kashi 70 ɗin su fa ba wai biya musu aka yi ba. Da yawan, kamar yadda Malam Ahmad yake faɗa, iyayensu ne suka ɗau kuɗin nan suka biya musu bayan an kayar da su qualifying da gangan. Domin ita kanta qualifying ɗin an san ba faɗo ake ba. Yago da ƙoƙarin sa za a ce ya faɗi, iyayensu sun biya masa kuɗi, kuma baka bashi dama ya zo ya jaraba ba.
To wai ina kuɗaɗen wanda suka biya ya tafi ne?
To amma nake tambaya kenan, ni ma nan a
Kaga sun juyu a banki ma har juyuwa har riba.
Na ce idan gwamnati ce ta ari kuɗin nan, a fito a gaya mana gwamnati ta ari kuɗin ku, ko kuma a kuɗin waɗanda suka biya, a ce to waɗanda suka biya da kansu gashi an biya musu, amma ku da gwamnati
Yawwa, wanda suka biya da kansu shikenan, ku kuma shine kawai.
Banki aka sa kuɗin nan shekara 3 ai an jujjuya su an samu kuɗin riba.
Ka san wannan abin shi ya fi ɓata min rai a lokacin nan, saboda ni na biya da kuɗi na, kuma wai a ce a riƙe jarabawan nan. Ni na zata ma a lokacin, na zata a lokacin kuɗin da muka biya yana zuwa wa NBS. Ashe ma kwata-kwata baya zuwa wa NBS.
Baya zuwa musu. Shi yasa nan gaban Kokarin da zamu a ƙungiya, insha Allah in muka kafi, zamu ƙoƙari mu ga ya ma za a yi ita kanta invites ɗin ta ba da damar da makarantu za su dinga biyan kuɗi direct, ba sai da hannun gwamnati ba.
Wallahi na zata can yake zuwa.
Ya zama duk makaranta ta tattara abinta kawai ta biya ai za a iya
Wallahi kawai shine shine kawai.
Shikenan wallahi, shikenan.
Amma abin ai akwai matsala wallahi.
Wani ya zama wulakanci wallahi, kuma kan matsalar kuɗi kuma Najeriya.
Kuma ni kuma Malam Muhammad, in gwamnati ta san cewa ba za ta iya dinga biya wa ɗalibai kuɗin jaraba nan ba, a daina ma magana qualifying mana. A dinga sanar da ɗalibi tun farkon sakandare zai biya kuɗin jaraba, shikenan kawai ya shirya.
Shikenan a yi a wuce gurin daga cuci mutum wani wanda ko 100,000 ne ya bayar.
Ina gaya ma Malam Muhammad, akwai wanda da yawa muka taho da su tun daga JS1 a sakandare har muka zo SS2, ƙarshen SS2 aka zo za a yi qualifying, aka yi qualifying ɗin nan, wallahi ba ƙaramin mayan karatu ba ne ba, amma waɗuwa qualifying ɗin nan shine yayi ƙarshen yin karatun su.
Ya ana su karatu sosai da yawa ana samu.
Na farko dai ba su gama sakandarin ba, Sannan ba su ci gaba da karatun ba. To ni ina ganin in dai ba gwamnati ba za ta iya biya ba, kawai ta ce ta daina biya, kowa ya huta.
Kaga an samu matsala.
Kowa ya dinga biya da kansa ya fi a daina
Kawai a ce an kaga
Shine.
qualifying.
Ya
Malam Abba, mu fa da muke 'ya'yan talakawa masu shiga public school muke da wannan matsala. Amma mafi yawancin voluntary schools da private sun daina qualifying.
Gaskiya ne.
Yaro tun a JS1 ya san cewa za a biya mishi kuɗin WAEC ko NECO ko WAEC. Kuma ya fi daɗi, ya fi sauƙi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamar cewa kuɗin ka kai biya ka je ka san kai gwara fa a ce jarabawa nan ta fito gaba ɗaya yaran nan sun faɗi. Saboda sun san status ɗinsu, sun san zuwa za su sake rubuta jarabawa.
Shine.
Amma jarabawa
Kuma sun kuma daman mutum ya yarda da kaddara. Amma wannan zalunci ne kawai a fili.
Ga wani ɗaya daga cikin ɗaya daga cikin admin ɗinmu, ban san wane ne ba.
Na ga yana tambayar
Yana cewa ai kamar an ce wai za a biya sati ɗaya, wai an yi hira da
Wannan shine abin da na faɗa ɗazu, ko na ga tambayar sa cewar an biya. To gaskiya mun yi kuma da ni aka hira da shi SA ɗin gwamna Jilani Al-Mustapha dan Malam, zan sake faɗa, ya yi mana alƙawari cewa cikin sati ɗaya za a warware gaba ɗaya matsalar. To sati ɗaya ya wuce, sati 2 ya wuce, yau kwana na 15. Gwamna bai cika wannan alƙawarin nasa da SA ɗinsa ya ta bakinsa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ba wani koye-koye ko kuma wani wannan. Gaskiyar magana, gwamna ya yi mana alƙawari zai biya cikin sati ɗaya kuma bai biya ba.
Yawwa, shine magana, ba a biya ba, ba a biya ko sisi ba.
Yawwa,
Yawwa, ba a biya ba, ba su biya ba, sun yi alkawari za su biya, ba su biya ba.
Kuma wallahi Malam Muhammad, ina tunanin halin da yaran nasu shiga, saboda ni na san bala'in da na shiga a lokacin, har rashin lafiya na dinga yi wallahi.
Ai, shi yasa Na gaya ma na ji daɗi da aka kawo ka cikin wannan shirin saboda kai tsire ne ka ji wuta.
Ni ina da tajriba akan lamarin nan.
So
Gaskiya ne. Kuma yanzu abin takaicin dai, kaga dai wanda ya yi 2019 a ce ya samu gurbin jami'a yana kallo, da yanzu ba yana level 3.
Wallahi.
Alal aƙalli mu ce level 2 ma.
Wallahi kuwa. Wallahi.
Ko ban sani ba kuma ko kuma ko ban sani ba, so ake tunda zaɓen 2023 ya zo, so ake a tattara yaran amfani da su a matsayin yan daba, a dinga tura su suna
Alal aƙalli level 2.
Ka gani?
kona mutane ofis, a ba su addina da takuba suna fita bangar siyasa, tunda abin da ake so
Ta yi da abin da ake yi ba dama abin da aka fi ba ƙarfi kenan.
Wai
kenan, amma
Kuma ni abin da yake ba
kuma abin takaici wai a ce a mulkin siyasa ake wannan abin da ake neman al'umma, kai wa al'umma abin da zaka burge su.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Kuma malami bari ba gwamna
Kuma yawan ɗaliban yan baya nan da
Bari ba shi sata amsa, tunda siyasa yake tunkara, zai nemi mutane a 23. Ya yi haƙuri yanzu ya kyautata wa mutane.
Sosai kuwa.
In zaɓe yana zuwa ba rigima ake ja da mutane ba.
Ƙwarai kuwa wallahi.
Lallaɓa jama'a ake yi. Mutane suna zagin ka amma kana durƙusa musu saboda ka samu buƙatar ka ta biya.
Wallahi.
To mu ma muna so 'yan Arabiya, gwamna, in ji 'yan Arabiya, muna so kai mana yaudara irin ta 'yan siyasa.
Ƙwarai kuwa.
Ka lallaɓa muka biya mu kuɗin nan. Aƙalla dai kai kamfen da muka ce ka biya 'yan bayis.
Shi ne kawai.
Aƙalla dai ka yi kamfen da muka ce ka biya 'yan bayis.
Mun yadda a kamfen ɗin a ce an biya mana yan bayis.
Mun yadda mu a kamfen ɗin da mu a dai biya wa yaran
Ƙwarai.
Sosai kuwa.
saboda
Shi ne
Ƙwarai kuwa,
akwai
kawai.
ƙwarai kuwa.
matsala fa a rashin biyan kuɗin nan. Akwai barazana mai dogon zango wadda ba za a gane ba.
Wallahi babba kuwa. Babba kuwa.
Na tabbatar daga cikin yaran nan na 19 akwai wanda yanzu ko cewa kai ka dawo jarabawa, to me zai rubuta?
Wallahi kuwa.
Me a kwakwalwarsa?
Ƙwarai.
Wallahi,
Me yake
Babu,
wallahi babu komai.
karantawa?
Babu.
Babu.
Babu wallahi.
In admission ɗin ka bashi, me zai karanta a jami'a? Kwakwalwarsa ta yi sanyi, shekara 2 3 baya karatu.
Kullum kullum ana cewa ci baya ake samu a harkar ilimi a makarantun gwamnati.
Ƙwarai.
Kuma yanzu jarrabawan ma wai nema take ta gagara.
Ƙwarai.
To ka gani?
Kullum ci baya ake samu.
Dan abun takaici ba, dan abun takaici.
Malamai a jami'a cewa suke ana kawo musu ɗalibai ruɓaɓɓu. Ruɓaɓɓu kuma abun nan ƙara baya yake.
To ba dole a kawo ruɓaɓɓun ɗalibai ba. To yaro kamata a ce yana gama secondary immediately ya jaraba wasu a waiting result tana fitowa tsakaninsa da kandi wata
Ƙwarai. Babu tsari.
Shine.
3, 4, 5 ya shiga jami'a. Da zafinsa da
Gaskiya ne.
Sosai kuwa.
ɗuminsa zai je ya karatu yadda ya kamata.
Sosai kuwa wallahi.
Amma yaro ya zo ya gama karatu ka bar shi yana gararan ba shekara 1, shekara 2, shekara 3 bai ɗora da karatu ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Ga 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 kullum ƙasar nan ana tsaro yana barazana, a kashe waɗancan, a ƙona waɗancan, a yi kaza da kaza, kuma wai hanyoyin da za a ƙara samun matsalolin tsaron gwamnati da kanta take ƙara buɗewa, sai ka rasa
In ga kashi me zai karanta? Shi ne abin da nake gaya musu.
Take ƙara ƙirƙirar
To
wannan wace irin rayuwa ake yi.
su ba.
Yi wallahi.
To ni dai abin da zan gaya wa musu gwamnati shine da mu ɗaliban Arabiya, magana ta gaskiya, mu ba 'yan siyasa ba ne, amma dai za mu goge ƙuri'unmu, magana ta gaskiya.
Kullum aka yi magana tsaro ka gani. Gaskiya ne.
Idan gwamnati ta yi wasa da wannan al'amari, magana ta gaskiya, abin da ba ta so ita sabo a gun gwamnati shine ka kira a ƙi zaɓarta ko kuma kai ka ƙi zaɓarta.
A ƙi zaɓarta.
Wannan kai shine babban saɓon da gwamnati ba za ta yafe maka ba.
Na ban illar da za ka yi mata.
Gaskiya ne.
To magana ta gaskiya, a matsayinmu na ɗaliban Arabiya da muke son Arabiya, muke kishin Arabiya, idan aka yi wasa a wannan kafa a wannan al'amari, magana ta gaskiya, za mu ta yi kuwa, za mu ta kira Ɗaliban Arabiya da wanda suke mori wannan jaraba ta NBAIS da wawa su kishin ilimi ma wanda ba su ma more ta ba, indai kana kishin ilimi, kana kishin al'umma, kana kishin society ɗinka, to za mu kira mutane mu zo mu haɗu da ƙuri'unmu mu kada gwamnatin da ba ta son Arabiya, dan gwamnatin da za ta zo ta ga irin tasirin ɗaliban Arabiya, ita ma ta guji ta faɗa irin abin da wannan gwamnatin ta faɗa, ko dan kada ita ma abin da ya same ta ya same ta. Shine magana ta gaskiya, ba wani batun.
Kuma kaga arashin da aka samu, mafiya yawancin yaran da matsalar ta shafa dama yanzu ne suke cika shekara 18.
Kwarai kuwa,
Gashi ana yin katin zaɓe, za mu kira su, za mu gaya musu su gaba da yin katin zaɓe, su tanadi ƙuri'arsu.
Ana yin katin zaɓe.
Wannan yana cikin matakan da za mu ɗauka domin mu nuna cewa mu
Kwarai kuwa, wannan ƙungiya za ta yi kira.
Duk ƙaryar, ƙwarai kuwa, duk ƙaryar kamfen ɗin da ake a jihar Kano za ga magana ake ta addini. Ba wanda ya sai ya zo ya soki addini ya ce zai ci zaɓe, kowa yana makalewa da malamai ne da zawiyoyi da masallatai da duk inda ake harka addini, saboda a danganta shi da shi na Allah ne a zaɓe shi. Mu ne hakikanin na Allah, mu ne muke aikin Allah, mu ne muke kare Allah, mu muke kare addinin Allah. Ba wani wanda ya zo mana wata ƙarya da suna addinin Allah mu zaɓe shi. Musamman mu ganin cewa
Kuma babban abin da zai baka mamaki shine shi gwamnan nan namu na Kano Khadimul Islam ake ce mai.
Kuma
shi kuma taya mutum zai raba larabci da addini? Kuma ma asali ma jarabawan ma ta Islamic ce da addini.
Ba dan kana ce muna yi wa gwamna gori ba.
National Board for Arabic and Islamic Studies.
Kana ji, yana da laƙabi iri-iri na girmamawa da ake masa. Kaga dai dakta ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga yana da lambar yabo ta ƙasa ta OFR. Ga Islam ɗin nan uku.
Gaskiya ne.
Duk wayannan laƙabin nasa guda uku na boko guda biyu, dakta da OFR, ya fi son na Arabiya Khadimul Islam. Daga ce mai dakta gwara ka ce mai Khadimul Islam. Daga ce mai OFR gwara ka ce mai Khadimul Islam. To gwamna ba gori za mu yi maka ba dai, amma laƙabin da ka fi so a kira ka da shi na Arabiya ne. Lafazin Larabci ne, mudafin ne wa mudafin ilayhi, Khadimul Islam, me yi wa musulunci hidima. Shi kuma yi wa musulunci hidima ba zai cika ba sai ka ba musulunci hidima a ɓangaren ilimin addinin Larabci da ilimin Larabci da kuma addinin musulunci. Idan ba ka haka ba, duk masallacin da ka gina ba batun wani Khadimul Islam, magana gaskiya kenan. To idan ka gina masallacin ma shi sai dai ya koma wajen kwanciya bacci, dan baka da limamin da zai yi sallah, baka da malamin da zai karanta a ciki. Kaga kenan ba shi da amfani. Ita sallah ko ina ana yin ta, ko a dokar jeji, ko a ƙasa, ko a sama, ko a shimfiɗa, ko ba a shimfiɗa ba, kai sallah ta karɓu. Waje alaliya lar da masjida, haka Annabi sallallahu alaihi ya ce. Daga ina nemomin da Allah ya wa Annabi sallama ko ina masallaci ne. Da ka gina masallata, gina musulmai, gina masu yi wa addini hidima, shine zaka cika cikakken khadimul Islam. Amma wallahi idan kai ta wani gina masallaci, to ko ma guda wanda ake cewa ka musuluntar, ka ma musuluntar da ma guje, bai san sallah ba, bai san azumi ba, ina amfanin baɗi bare? Kawai ya amsa sunan musulmi, baka da wanda zai koyar da shi, ka zo ka gina mai masallaci. A to da ka gina mutane, ka ba addinin nan gudunmawa.
Gaskiya
Kuma ina faɗa, yaƙi ne kake da addini, amma wallahi addini ba zai faɗi. Abu ɗaya na sani shine za mu sha wahala, dan wahala kan za mu sha ta, amma dai mu ne da nasara daga nan har abada wallahi. Dan addinin nan ba zai taɓa faɗuwa ba, shine magana gaskiya.
Gaskiya ne.
Muna ƙara kira a duba Allah,
Mun ga yadda aka ƙona littattafai aka zuba su a teku na Arabiya, ƙarshe ga shi har yanzu ana Arabiya.
Mun ga abin da Tatar suka yi wa daular Abbasiya.
Sosai kuwa.
Littattafai ne aka ɗiba aka ƙona, aka ɗebo su aka zuba a kogi, aka yi gada da littattafan na addinin musulunci. Amma yanzu littattafan addini ba su kare ba, ba a daina karantawa
ko? Kwarai kuwa, kullum kirkiro su. A Najeriya nan muna da wanda ya littafi kusan guda 1000 na addini.
Muna da su Abdullahi ibn Fodi, ga su nan manyan mawallafa da wannan ɗinsu. Saboda magana gaskiya, a haƙura a zo a sallame mu, saboda ba alfarma za a yi mana ba. Kada a ce a ga kamar muna roƙo, ba kawai ba alfarma za a yi mana ba, sadaka za a yi mana ba, kyauta ba. ‘Ya'yan jihar Kano ne, haƙƙinmu ne da aka raba daga ƙasa aka ba mu, haƙƙinmu ne da muke kasuwanci mu biya haraji, haƙƙinmu ne da duk wani kuɗi da zo jihar Kano namu ne, ba kuma baƙi ba ne.
Gaskiya ne.
In dai za a kalle mu, mu duk 'yan jihar Kano ne, kuma kuɗin nan namu ne, da ɗan boko da wanda ya art da wanda ya science da wanda ya Arabic, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ni a waje na ma wanda ya Arabic ya fi wanda ya science da art muhimmanci, domin abin da yake karantawa ya fi muhimmanci. Domin wancan abin da kake yi na art da science, ko kana nan ko baka nan, daman tun babu bokon ka akwai mu maganin likitanci kake, akwai harkokin maganin Hausa da ake yi kuma ana yi a wurin.
Duk wani abu da kake yan wani zamani ka kawo ana yi. Don dan mai Facebook fa korarsa aka daga makaranta ba, ya je kirkiri Facebook kuma ya kawo ci gaba a duniya. Amma harkar addini ba ta yiwuwa sai an karanta shi.
Gaskiya.
In ba a karanta shi ba In ba a bari sun karanta shi da gaske ba, za su zama 'yan ta'adda.
Addinance ba sai ka karanta.
Kamar yadda waɗancan mutanen suka koma su zo su ce boko haramun ce.
Ba abin da duniyar boko take takama da shi yanzu irin harkar kwamfuta.
Gaskiya ne.
To da yawan masu wanda suka kware a kwamfuta ba wai ba su ne masu PhD a boko ba. Za ga wani masu da suka gama. Yawancin su drop out ne, amma sun iya kwamfuta. Amma addini ƙarya ne. Mutum ka kai shi makarantar islamiyya ko ta allo ya gudu ya tafi iskancinsa, bayan shekara 30 ya dawo ya ce ya zama malami, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai yiwu sai dai ya zama ɗan ta'adda mai tsatsauran ra'ayi.
sai ya zauna ya Haka gwamnan Kano, kana iskancin da za a iya zuwa ɗauko ka a saka ka zama gwamna, amma fa banda malami.
Gaskiya ba a yi, ba a yi wallahi.
Obasanjo yana kurkuku aka ɗauko shi ya zama shugaban ƙasa. Amma ba za ka taɓa yiwuwa ka je ka samu wani ɗan iska kurkuku ka ce ya zama liman ba, ba zai taɓa ba.
Ba zai yiwu ba.
Don haka a ba mu muhimmanci, ba baki ba ne ba mu, ba alfarma muke nema ba, 'yan jihar Kano ne mu. Kuma wannan kujerar taka ta gwamna, gobe za ka iya gani na akan tunda nake ɗan Arabiya.
Haka yake.
Kuma za ka so a ce na yi wa 'yan boko ƙanshin mutuwa irin wanda kake mana ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, don haka wannan shine gaskiya magana da muke so.
Kuma na ji an ce kamar shi ma ya tafi ƙaro ilimi. Kaga yana mutunta ilimi kenan.
Eh, yanzu wani kira kowanne muke da shi na ƙarshe da Malam Muhammad da Sharif, dan saƙon ya zama a taƙaice dan manyan su tsaya su kalla in mun tuttura a wurare.
Kira na guda ɗaya ne. Na ɗaya, ƙananan 'yan Arabiya irin mu ci gaba da buɗe idanuwanmu. Ba ka da bambanci da wani ɗan boko ko me ya karanta. Kwali kake ɗauke da shi, kwali yake ɗauke da shi, kuma kowa ya je iya turanci. Kira na na biyu ga waɗanda Arabiya ta rufa wa asiri suke ci da Arabiya, su ji tsoron Allah, su sani akwai haƙƙin mutane a kansu, su ba hanyoyin da za su
Mun ɗan rasa Malam Muhammad ko?
Mun rasa Malam Muhammad, na'am.
Eh. To Sharif, wani kira za ka yi kafin ya dawo?
To kiran nawa dai irin na Malam Muhammad ɗin ne. Shine manyan da muke da su a harkar nan ta Arabiya da harkokin addinin Musulunci su fito don girman Allah su taimaka a saki wannan jarrabawar. Wannan jarrabawa za ta taimaka ƙwarai gun samun jil mai kyau na ɗaliban Larabci. Sannan kuma kira na biyu kira ne ga gwamnati. Gwamnati ta yi wa Allah, ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta saki wannan jarrabawar, ta taimaka wa ɗaliban nan. Ɗaliban nan 'ya'yanta ne. Yadda suke da 'ya'ya haka ɗaliban nan suke da iyaye. Iyayensu ba sa jin daɗin abin da yake faruwa. Abin da ake yi wa yaran nan, idan aka yi wa yaransu su ma ba za su ji daɗi ba. Karatun nan shine abin da zai gyara rayuwar al'umma. Idan al'umma ba ta karatu, dole za a dinga samun irin waɗannan matsalolin na ta'addanci, matsaloli na lalacewar ƙasa da sauran abubuwa. Amma ma dama mutum ya yi karatu, musamman karatun addini, ba ta yadda za a ga ya shiga irin waɗannan munanan hanyoyin, ko a same shi yana kidnapping, ko a same shi yana yin haka ta'addanci. In dai ya yi karatun addinin na gaske, ba za ka same shi da irin waɗannan abubuwan ba. Shi yasa babban kiran da muke yi shine gwamnati ta taimaka wa yaran nan. Ƙasar nan kullum tana fuskantar barazanar tsaro. Ƙasar nan kullum fuskantar barazanar tsaro take yi. Idan wannan barazanar ta tsaro tana ci gaba, tana ci gaba, in abin talaka kawai yake taɓa, nan gaba zai dawo taɓa gwamnatin kanta, zai taɓa masu kuɗi. Ya kamata a san abin yi, kowa ba zai ji daɗi ba. Wata fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ya kamata a fito a saki jarrabawan nan, yaran nan su ci gaba da karatun nan, su ci gaba da karatun nan. Idan mutum ya ci gaba da karatu, zai san ina rayuwarsa ta fuskanta, zai ƙara wayewa a rayuwa, zai san ya zai zauna da kowa lafiya. Shine babban kiran da nake yi, shine gwamnati ta tausayawa ɗaliban nan. Sannan duk wanda yake da wani ƙoƙari da zai yi akan sakin jarrabawan nan, shi ma ya taimaka, in ma ta yi wa gwamnati magana, ko kuma ya yi wa'azi wanda zai iya zuwa wa gwamnati, ko kuma ya shiga gidan rediyo ya bayani wanda gwamnati za ta iya ji. Wannan abun muna maraba da shi, kuma muna fatan ya yi hakan, wanda zai samu ladansa a gun Allah insha Allah. Wannan shine kiran da nake da shi. Gashi kuma har yanzu Malam Muhammad bai da ba.
Eh, to ina ga ya sami ko matsalar network ne, amma dai sakonnin nasa muhim sun shigo. Kuma duk da kamar saƙon da yake badawa shine wanda ka ɗora a kai, Sako kira ga wanda suke da alaƙa, manya wanda suke da alaƙa da wannan al'amari, su shigo su ba mu tallafi. Kuma dama gashi nan program ɗin namu minti 45, dama son samu ya tsaya haka minti 44 zuwa biyar ya tsaya haka. To yan uwa dai kun ji abin da ya shigo da mu, kuma kun ji batun da muka tattauna. Saboda wannan feji dai mun ce Annahjul Hamid fi nashri ulumi shari'ati wal haqiqati lil jil jadid. Kaga wannan duka ilmai da ake yada a wannan fejin suna ƙarƙashin wato tafiyan Arabiya ne, ba wanda ya fita daga Arabiya. Saboda haka abu ne da ya shafe mu, magana ta gaskiya. Saboda haka kuma in Allah da wannan feji zai ba da gudunmawa, iya gudunmawa akan wannan al'amari. Kuma ba ma fata gwamnati ta yi watsi da wannan al'amari. Idan kuma gwamnati ta yi watsi da wannan al'amari, magana ta gaskiya, da sunan Arabiya za mu wa wannan gwamnati wato mummunan fata na karyewa da rushewa, kar ta cimma nasara, ita ma ta faɗi, mu abokan hamayyarta su zo su karɓa, wanda za su zo su ci gaba da biya mana kuɗin yan bayas ɗin akan kari kamar yadda ake biya wa shauran jarabobi na boko. Wannan shine, yan uwa, da Allah a taya mu sharing dan saƙon ya isa inda muke so ya isa. Sannan kuma wanda duk yake da wata gudunmawa, muna kira da Allah ya yi ƙoƙari ya ba da gudunmawa. Kuma muna godiya ga shi Malam Muhammad Ino Muhammad, wanda ba yau ya saba zuwa wannan feji ya ba mu gudunmawoyi akan al'amura daban-daban ba. Muna masa godiya, Allah ya saka da alhairi. Saboda haka muna karkarewa a nan. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'assalam, sai mun haɗu kuma a halaka ta karatun Hallul Masail insha Allah. Sai an jima. Sharif, sai an jima.
Sai an jima kama kalla.
Ah, Sharif.